Sauna kira mana shashasha in kaga sakare ku taho tare. Wata rana wani Bahaushe wai shi wawa za shi fatauci, sai bi ta ƙasar Yarabawa. Wawa baya jin Yarabanci. Mutanen da ya tara a wannan gari su kuma ba su jin Hausa. Amma duk da wannan wawa bai lura ba, yana cikin tafiya ya kawo ƙofar gari sai ga wani ƙaton garken shanu fari fat suna kiwo. Wawa ya mamakin wanda ke da waɗannan shanu masu yawa haka. Sai ya tambayi wani mutum nan ƙofa ya gaya masa ko shanun wane ne waɗannan. Mutumin ya amsa da Yarabanci ya ce ni ban ji ba. Wawa da ya ji haka tsammani yake ni ban ji ba shine mutumin da ke da shanun. Don haka ya ce ni ban ji ba lalle yana da sukuni. Ya wuce ya shiga gari sai kai ga wani babban gida, ya ɗaga kai ya ga lalle gidan nan ya amsa sunansa. Sai ce wani yaro da ke nan ƙofar gidan, dan Allah samari, wake da wannan babban gida haka? Yaron baya jin Hausa, shi kuma sai ce a cikin harshensa ni ban ji ba. Da wawa ya ji haka sai ya ce kai ba shakka ni ban ji ba, ba wanda ya fi shi sule garin nan. Wannan irin gida sai ka ce na sarki, da ganin wannan ai ko ba a gaya maka ba ka san wurin nan Sule ya zauna da gindinsa. Ya haura takalman sai wuce faram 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 har bakin kogin garin. Yana zuwa sai tarar da wani jirgi ya zo ana tafar da kaya daga cikinsa. Wawa ya dubi kaya ce oh, wannan jirgi yayyo kaya. Ya dubi wani nan kusa gare shi ya ce dan uwa, duk kayan nan na mutum guda ne? Shi bai rabe bai ji abin da ya ci ba, sai ya dube shi ya ce ni ban ji ba. Da wawa ya ji haka sai ya riƙe baki ya ce masu gari, hakika ne ban ji ba ya huce haushinsa. Ina ma Allah zai sa in game da wannan mutum, ko wajen adansa ma in more ma idona. Sai zauna ya huta ya ɗebi ruwa ya sha ya kama hanya zai wuce. Ya kai ƙofar gari kenan sai ga wani matacce an ɗauko shi za a kai shi a rufe, waɗansu na ta kuka. Wawa ya tsaya na duban su, tausayi ya kama shi, ya matsa wajen wata tsohuwa ya ce mata wane ne wannan ya riga mu gidan gaskiya? Tsohuwa bata ji Hausa ba, sai ta dube shi ta ce ni ban ji ba. Wawa da ya ji haka sai ya dafe kai ya ce Allah mai girma, ka san kowa samun nan na duniya ya ruɗa ya shiga uku. Dan Allah duba abin da ni ban ji ba ya tara, gashi yanzu ya zama sai labari, kamar daɗe duniya ba a halicce shi ba. Cikin duk abin nan da ya tara, dubi ɗan ƙyallen nan da za a kai shi da shi. Tunda yake al'amarin nan haka yake, to ni yanzu me ya ruɗa ni har da na rabo da gida don rashin wadar zuci? Gashi Allah bai hana min abin da zan ci ba. Wato ba dai abin da ya fidda ni daga gida sai in samu abin alfahari in ƙara sabo. Allah ya kiyashe mu da aikin shaiɗan. Na gode Allah da ya kawo ni nan na samu gargaɗi daga al'amarin ni ban ji ba. Ba sauran abin da ya fi sai in koma garinmu in dangana da abin da Allah ke bani wajen 'yar gona ta. Dama an ce gani ga wani ya isa tsoron Allah.